Yanzu yanzu da muke samun labarin cewa jihar Katsina ta cika da jami'an tsaro makil daidai lokacin da ake ƙoƙarin shirya gawar Muhammadu Buhari domin jana'izarsa. La ilaha illallah. Gwamnatin Najeriya ta bayyana 15 ga watan Julai a matsayin ranar hutu domin girmama gawar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari. Ubangiji Allah ya ji kansa. Ba iyaka haka ba, gwamnatin Najeriya ta ba da umarnin ministoci da dama da su halarci jana'izar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato General Muhammadu Buhari, a Katsina. Sannan kuwa kamar yadda kuke gani, gashi nan gawar mamaci, wato General Muhammadu Buhari, tuni ta baro London, inda daga majiya mai ƙarfi aka ce tuni gawar ta iso Najeriya. Wannan bidiyo ku da kuke gani, ministocin Najeriya ne suka iyo ayari suka taho Katsina kuma suka sauka. Domin ta nan ma gashi nan har sun fara shiga gidan Muhammadu Buhari. In taƙaice muku, ta nan ɓangaren ma mata ne suka tsaya suke karatun Alkur'ani domin nema wa mamacin wato rahamar Ubangiji, kamar yadda aka bayyana. Daga ɓangaren kwa iyalan General Muhammadu Buhari akwai yasa wadda ake ce mata Nur. Ga bayanan da ta wallafa inda take cewa: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na rasa mahaifina, mutum na kusa da zuciyata, ginshikin rayuwata, wanda addu'arsa da albarkarsa suka kasance ginshiki a duk tafiyata rayuwata. Zuciyata na cike da baƙin ciki da kewarsa mai zafi, amma na miƙa komai ga Allah mai ƙaddara da iko akan komai. Ubangiji, ka gafartawa mahaifina, ka azurta kabarinsa da haske da rahamarka." Har zuwa ƙarshe ta masa addu'a, Ubangiji Allah ya ji kansa. Nan uwa namu iyayen da suka rasu, Ubangiji Allah ya ji kansu. Sanan ɓangaren ku zamu iya ce wannan lokaci ne na musamman ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya, domin nan ahalinsa ne da kuke gani. Sannan bugu da ƙari, daga majiya mai ƙarfi akwai shugabannin ƙasashe kamar Gambia, Chadi, Guinea Bissau za su halarci jana'izar Muhammadu Buhari, kamar yadda duk ɗaya faɗa. Shi kuwa dama ta nan ɓangaren mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, Kashim Shettima kenan, tun a London ya ziyarci iyalan Muhammadu Buhari kuma ya jajanta musu, inda ake ba juna haƙuri. Kuma shi ya rako gawar tsohon shugaban ƙasar Najeriya har zuwa Najeriya. A ƙarshe dai muna fatan Allah subhanahu wataala ya ji kan Muhammadu Buhari. In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Tabbas duk mai rai mamaci ne, kuma kowa wannan lokacin yake jira.